Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana daga cikin abin da ya ambata a cikin wasiyoyinsa na ƙarshe-ƙarshe, ya ce ittaqullaha fin nisa. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan matan aurenku. Ittaqullaha fin nisa. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah akan matan aurenku. Fa innakum akastumuhunna bi amanatillah. Annabi ya ce dukkan matan da suke gidajen kunnan kun mallake su ne bisa amanar Allah. Matarka in ka cuce ta, ba wai ka ci amananta ba ne, ba wai ka ci amanar babanta ba ne. Annabi ya ce ka ci amanar Allah. Fa innakum akastumuhunna bi amanatillah. Kun mallaki waɗannan mata ne, annabi ya ce, bisa amanar Allah. Wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah. Sannan farjinsu ya halatta gare ku ne bisa kalmar Allah. Wannan la ilaha illallah ita ce ta ma garanto kake saduwa da matar nan. Inda kai ba musulmi ba ne, ba za ta aure ka ba. Allah bai yadda ta aure ka ba. Waɗansu malamai suka ce wastahalaltum furujahunna bi kalimatillah, kun halatta farjinsu ne, ya halatta gare ku ne bisa kalmar Allah. Allah shi ya shar'anta auren. Ka tuna matan nan ka mallake ta ne bisa dokokin Allah. Jama'a, muna fahimta? In da mu yi ta bibiya haka, duk abin da za ka yi rayuwa da shi, kana kai hannu jiki, sai ka ji annabi na ce ma ka ji tsoron Allah. Wannan ita ce matsalar. A wani hadisi annabi ya ce ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah akan matan aurenku, fa innahunna awanin indakum. Annabi ya ce fa sai yadda kuka yi su. Yadda nake zaune muke tare da ku, idan na ji ina so in koma Kaduna da zama, na shirya, haka mata na da su bi ni, ko ba su da kowa a can. Annabi ya ce ku ji tsoron Allah, ku kiyaye su. Idan iyayenta suna nan, haka za ta haƙura. In ƙannanta suna nan, haka za ta haƙura. In bafaninta suna nan, haka za ta haƙura. Duk inda ka kaɗa nan za ta bi ka. Annabi ya ce ittaqullaha fin nisa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah akan matan aurenku. Wani shari'a ne na aure, saɓani suka yi, sai ta zage shi. Da ta zage mijin, sai ya sake ta, sai ta tafi. Iddanta ya zo karewa, sai ta yi nadama, sai ta fara bashi haƙuri don ta haura wata 2 a waje. Yaki duk lokacin da aka mishi magana sai ce ai tun da ta zage shi ba zai iya zama da ita ba. To sai suka zo suka same ni, suka ce ko da a yi mishi nasiha. Sai na karɓi numban wayansa, sai na kira shi, na ce mishi ina so in zo in same ka. Ya ce a'a malam, zan zo ne. Ya zo, ya taho da 'ya'yanta guda biyu wadda ta tafi ta bar su a gida. Ɗaya ya kai shekara 7, ɗaya ya kai shekara 10. Bayan ya gabatar da dukkan bayanan da ya gabatar, yana ta maimaita ta zage shi. Sai na ce mishi wannan yaro da yake jikinka yanzu watansa nawa rabinsa da ya gama mansa? Ya ce mun ya haura wata 2. Na ce to idan zaginka da ta yi kotu aka kai ta, kotu ta mata hukunci, hukuncin zaginka shine a haramta mata ganin 'ya'yanta na wata 2, an mata hukunci ko ba a mata ba? Ya ce an mata. Ita fa uwa ba yaro ƙarami da yake binta duk inda za ta je ba. Kai da girmanka da gemunka da 'ya'yanka, inda mahaifiyarka za ta yi laifi a ce horon da za a ma mahaifiyarka shine wata 3 kar ta ganka, wallahi an mata horo. Da girmanka a ce horon da za a ma mahaifiyarka ta yi laifi, a ce hukuncinta kar ta ganku ko 'ya'yanta wata 3, wallahi an mata hukunci. Bare yaron da ba zai iya rayuwa ba sai da ita.
Duk inda ta tafi a duniya da shi zai iya zamansa lafiya kalau ko bai ganka ba, amma kai ba zai iya zama da kai bai ganta ba kuma ya zauna lafiya. Sai ce mu, malam, na dawo da ita. Yaron ɗan shekara 10 ko shekara 12 nan, wallahi sai ya fashe da kuka, sai ya riƙe uban yana cewa, baba na gode, abba na gode. Har ya san an dawo mishi da uwarsa, an taimake shi. To amma shi lokacin da yake ɗaukan zafin, shi zagin yake kallo. Ba zagin kaɗai da ka kalla ba, ka dubi waɗannan yara da ka yanke alaƙar su tsakaninsu da wannan mata. Wannan dalilin ya sa aka saukar da ayoyin farko na suratul Mujadala.